Alhamdulillahi rabbil alamin, wala udwana illa ala zalimin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kira ga samari matasa, musamman a irin yanayi da ƙasarmu Najeriya take ciki. Hakikanin gaskiya, muna da tsananin buƙatar mu samu shugabanni tsayayyu waɗanda za su taimaka mana a ƙasarmu. Samari matasa, ina tausaya muku saboda ana tsammanta muku tsawon shekaru da tsawon kwanaki, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Duk wanda yake da ƙarancin shekaru a ƙasar nan dole ya yi tunani, ya yi kuka na zuci dangane da ya yake tunanin ƙasarsa za ta kasance nan da shekaru masu zuwa inda ba an samu gyara ba. Da haka mu yi amfani da damar da muka samu wajen taimakon mutanen kirki, wajen agazawa mutanen kirki da tallafa mutanen kirki akan su hau karagar mulki don su taimaki al'ummarsu. Kuma wannan shine zai sa duk inda aka ga mutumin kirki, to za a taimake shi, za a agaza masa. Kuma wannan shine zai sa za mu rage yawan mutanen da ba kishin al'ummar mu ne a gabansu akan karagar mulki. To amma yayin da muka mayar da siyasa ta kuɗi, sai an baka kuɗi za ka zaɓa, ko kuma wanda ya baka kuɗi shine mutumin kirki, ko wanda ya baka kuɗi shi yake da ƙuri'arka, wallahi ba za mu taɓa samun gyara a ƙasarmu ba. Don haka samari matasa, ku ne abin tausayi, ku kuke buƙatar a gyara muku jami'o'i, ku kuke buƙatar a inganta muku ilimi, ku kuke da buƙatar a inganta muku tsaro, kuke da buƙatar a inganta muku noma, a inganta muku kasuwanci, a inganta muku rayuwa, a baku abubuwa na morewa rayuwa. Yau duk wanda yake fita daga Najeriya ya je wata ƙasa, zai je ya ga yanayi na daban, yadda al'amura suke na ci gaba. Amma za ka yi kuka idan ka zo ƙasarka, ka zubar da hawaye, kai ka ce ba ma a cikin wannan duniya muke rayuwa ba. Saka dan Allah samari matasa, mu zama masu kishi, mu zama masu zuciya, mu zama yaya za mu iya ba da gudunmowa ga dukkan mutanen kirki da suka fito a cikin yanayi na siyasa, mu tallafe su, mu agaza musu. Ku yi tunani dangane da sauran ƙasashe da suke kewaye da ku, yaya suka samo wa kansu 'yanci, aka inganta musu rayuwarsu, aka inganta musu ƙasarsu, aka yi musu kaza, aka yi musu kaza. Amma irin siyasar da muke gudanarwa a Najeriya a irin wannan lokaci, wallahi azimu, idan ba mu yi ƙoƙari muka gyara ba, to wallahi za mu ci gaba da wahala, za mu ci gaba da zama cikin baƙin ciki, za mu ci gaba da zama cikin kuka. Muna fatan Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah Ubangiji ya faranta mana, Allah ya raba mu da tashin hankali, Allah ya raba mu da damuwa, Allah ya raba mu da tsoro. Ubangiji Allah, ka ba mu shugabanni na gari. Ya Allah, ka mana zaɓi daga gare ka, ba wai zaɓi daga gare mu ba. Ya Ubangiji, walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana. Allahumma ij'al wilayatana fi man khafaka wattaqak wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Ya Allah, ka sanya shugabantar mu ya zama waɗanda za su jagorance mu masu jin tsoronka ne, waɗanda za su taimaka mana, waɗanda za su tallafa mana, waɗanda za su agaza mana. Kuma mu, Allah ka gyara mana halin mu. Allahumma aslih lana ahwalana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.